A cikin shirin namu ne za a ji cewa a daidai lokacin da ake ci gaba da karatun allon siyasar jagoran siyasar birnin Kano kuma ɗan majalisar tarayya Honorable Sha'aban Sharaɗa kan wasu kuraman baki da ya jawa jagororin siyasa a jihar Kano kan yadda ake watanda da kadarorin mutanen Kano. Yanzu haka dai ɗan majalisar ya sake bulla da sabon rubutu a cikin allon ƙarfe, inda yake karatun dama ba gudun tsabga ba ne yasa yake wa malam boka biyayya, inda yake faɗin ya bar kowa Kano inda ya jagoranci ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine ya zaɓa a matsayin jagoransa, in an ga dama dan Allah a gasa shi.
Na ce mentor ɗina shine shugaba Buhari, to ina daɗa maimaitawa har yau har gobe ba ni da mai gida sai shugaban ƙasa.
Koya batun zai kasance ga masu imanin karatun siyasar gwamna Ganduje, musamman ga shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano na riko Abdullahi Abbas Dan Sarki. A kwanakin baya taɓa cewa duk wanda ke da shakku kan karatun Ganduje ya tono faɗa da aljan, har yake wasu sarkulle na manyan kolo da ke cewa idan baka gamsu da jagorancin Ganduje ba ya halatta a yi mutum gashin birje.
A wannan karan, a wannan tafiyar, duk wanda ya zagi ubanka, ka zagi ubansa har da uwarsa ko da gidan uban waye.
A jihar Zamfara ko malamai biyu ne tsakanin Sheshi Abdulaziz tsohon gwamna da Aran Kabiru Marafa tsohon sanata ake rigima da tabbatar da shugabancin jam'iyya, abinda sakataren yada labaran APC a jihar mai jama'a Soja Baki Asuwa Muradin ya zo da tilawa cewa samun siyasa da asara a cikin APC a jihar Zamfara so mun taɓa ne gara a buta. Wannan kwa ya biyo bayan faɗuwar bakar tasa da jam'iyyar APC ta yi a hannun jam'iyyar PDP a zaɓen cikin gurbin dan majalisa na Bakura.
Saboda irin hauragiya da zuki ta malle tsohuwa da auren nesa da shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya yi wa ita kanta jam'iyyar APC ta ƙasa, ko in ce ta jihar Zamfara.
A Katsinan duk idan mun leƙa karatu ne ya kyau, gwamna Masari ya biya allansa ba kara ko gocewar sumuni, abinda babban malami na ƙasa gangaren kafa gwani baba shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya janjina masa kan hoɓɓasa na ceto ɗaliban da 'yan ta'adda suka sace a ƙaramar hukumar Kankara.
Na yi murna da ba gwamnan Katsina basira da ƙarfi ya tashi tsaye ya iyaka ƙoƙari shi, Allah ya taimake mu aka fito ku daga cikin wannan masifa.
Abinda hadimin gwamna SA Mai Taraka ya ce bai mamaki ba. Sabani da jihar Gombe kenan, wanda gwamnatin su Alhaji Musa Bushasha da ke faman shan yabo ƙarƙashin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda suke faɗin karatun gwamna yayi kyau an samu riba hasken makaranta na inganta musu rayuwa. Wannan da sauran batutuwa a kowace rana za su ringa zuwa cikin wannan shiri na kowa iya allansa ya wanke. Kai dai kar ka manta, maza garzaya sashin YouTube ka danna Bichi Radio and TV, sai kai mana subscribe, sai ka danna ƙararrawar kira ta yadda da mun ringa ɗora sabbin labarai za su ringa shigowa waya ka ba tare da yin wani bincike ba. Babu shakka allon siyasa a yanzu shine abin darasi a wannan Najeriya, musamman yadda ake fito na fito da cin gyara tsakanin gwanaye da aramomi, wanda kowa ke zargin juna da haɗin bakinsa wajen rusa da ƙasa. Batu muke na jam'iyyar APC da PDP da sauran jam'iyyu wanda ke a matsayin 'yan rakiya a wannan ƙasa. Idan za a iya tunawa, gabanin rushe tsangayar jam'iyyar PDP ta yi yunkurin dawama a ban ƙasa shekaru 50 ta ne wa mutane satin karatu da suka zana a cikin holama. To wanne tudu wanne gangare APC ta tunkuɗe kuttun tawadas. Tilar rubutun ya tsaya karatun ya ƙare ta zama ita ke da ikon mulkin tsangayar Najeriya. Ko da yake yanzu jam'iyyar PDP a matakin Najeriya duk sanda ta tashi tana zargin jam'iyyar APC da gazawa da kasa yin maslaha ko sasanci ga 'ya'yanta tare da nuna halin ko in kula da ɗaliban tare da barinsu suna yin gararan ba a gari da kwanan bara babu ruwanta. Cikin irin wannan zargi akwai batun kau da kai ga Honorable Kawu Sumaila bayan cin zaɓen sa na zama dan majalisar tarayya, wanda a ƙarshe aka lallaba aka sakar masa maciji a ciyawa, na ɗaya cikin abin da jam'iyyar PDP a Najeriya ke zargin jam'iyyar APC, musamman yadda take take 'ya'yanta masu nagarta irin su Sanata Shehu Sani na Kaduna, Sanata Dino Melaye da Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa, wanda aka yi wani ta'addanci irin na siyasa Kofa ya cike allansa da karatu. Amma dai a lokacin da ake shirin satu aka ba Honorable Ali Datti Yako allan, ana ji ana gani aka raba shi da majalisa baki. To irin wannan sato kasa katsi ita ke sake cin kasuwa tsangayar jam'iyyar APC, inda yanzu aka rigima ta kama a jam'iyyar APC a jihar Kano tsakanin dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar birni Honorable Sha'aban Sharaɗa, wanda tun bayan furta wasu kalmomi na riga ba wuya alƙalin da kale suka ɗauka suka danganta aran makadimu da kalmomin da a iya cewa ɗan majalisar ke faɗin lokacin afuwa da zira ido ana ɗiban 'ya'yan tunkiya a zuba kare wajen sai da dukiyar al'ummar jihar Kano ya ƙare.
Ana mu taimaka wa mutanenmu. Duka wani wuri da ya rage nan gaba da za a yi wa al'umma hidima ana sai da shi. A kama makaranta a yanka a ce an ba mu wani. A samu asibiti a yanka a ce an ba mu wani. A samu masallaci a yanka a ce an ba mu wani. A samu hanya a yanka a ce an ba mu wani. A yanki makabarta a ce an yanka an ba mu wani. Me ake so? Ina za a je? Me za a yi da duniya?
To amma a daidai lokacin da ake ci gaba da karatun abin da ɗan majalisar tarayya Sha'aban ya faɗa, wasu na ganin cewa ya tono faɗa da aljantin da ba gani ake ba balle a raba, musamman duba da wasu kalamai na shugaban jam'iyyar APC mai riƙon gado Alhaji Abdullahi Abbas ɗan Sarki, wanda ke faɗin duk wanda ya taɓa Ganduje ya tono masifa.
A wannan karan, a wannan tafiyar, duk wanda ya zagi ubanka, ka zagi ubansa har da uwarsa ko da gidan uban waye. Duk wanda ya taɓa gwamna kowaye a jihar Kano, ku taɓa shi, ba abin da za a yi, ku taɓa banza ku taɓa. Da haka ba ma son a ce a ana tsoro. Tsoron me? Wa kake tsoro? Me kake tsoro? Me za a yi? Me jiya ma ta yi balle yau?
To amma da alama kalaman na Abdullahi Abbas ko kaɗan basu razana Honorable Sha'aban Sharaɗa ba, inda yanzu haka lokacin da ake tsaka da bikin kalmomin da ya furta, sai gashi ya sake bulla yana cewa ya ja dare duk girman kujerar mutum a siyasar Kano, a sani cewa shi bai da jagora sai shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari.
An ɗauko jawabi na farko da ne a majalisa, an je an kai, an ce na ce mentor ɗina shine shugaba Buhari. To ina daɗa maimaitawa har yau har gobe, ba ni da mai gida sai shugaban ƙasa.
Wannan haka yake. Gaya musu dan malam.
Da girma minista. Da maganar buƙata tawa ko taka, a'a, ta al'umma, ta jama'a. A cikin kansuloli 484, ni ban san wanda muke da shi ba, ta iya yiwa akwai. A cikin 'yan majalisar tarayya guda 24, mu biyu muka rage. Akwai Nasir Ali Ahmad na Nasarawa, mai wake ma namu ne. To ni ma Allah shi ya san yadda ya bani.
To babu shakka za mu je yadda za a kare tsakanin malam da kolo a gaban titibiri idan ya soma isa tsangayar siyasar APC jihar Zamfara. Domin ita ma ta kace mai tsakanin Sheshi Abdulaziz tsohon gwamna da Aran Kabir Marafa, wanda ake rigima kan shugabancin jam'iyyar, abin da ya zama sila asara kujerar gwamna, asarar da yanzu haka jam'iyyar APC a jihar Zamfara ta sake yi a zaɓen cike gurbi na dan majalisar Bakura. To amma ina mafita? Honorable Soja Baki su a muradin sakataren watsa labaran APC mai jama'a, in dai rubutun da aka yi ba na Aran Kabir Marafa ba, yanzu aka fara ganin samun siyasa da asara a jihar Zamfara.
Kamar yadda kowa ya sani, sunana Muhammadu Bello Soja Bakyasuwa Maradun, kuma ni ne sakataren yaɗa labarai na tsagin Sanata Kabiru Garba Marafa, kuma ni ne shugaban APC National Youth Rescue Mission. To ai abun a bayyane take, a hili take. Wannan lamari kowa ya sani, ba yadda za a yi jam'iyyar APC ta ci zaɓe a jihar Zamfara a cikin halin da ake ciki yanzu. Ba don komi ba, saboda irin hauragiya da zuƙi ta malle tsohuwa da auren nesa da shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya yi wa ita kanta jam'iyyar APC ta ƙasa, ko in ce ta jihar Zamfara. Abin da nake son in sani, akwai ɓangaranci a jam'iyyar, ɓangaranci na shugabanci a jam'iyyar APC na jihar Zamfara, wanda ka sani akwai ɓangaren Abdulaziz Yari wanda suke da taken APC ɗoki ɗora. Mu kuma akwai ɓangaren Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa CON wadda take da taken APC mai jama'a. So saboda haka Abdulaziz Yari shi al'ummul aba'isun kashe jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Daga Zamfara bari na saka layar zana na ratse cikin daji zuwa jihar Katsina, kada 'yan ta'adda su gana su ɗauke, kamar yadda aka ɗauke ɗaliban Kankara, ɗaliban da ake ganin cewa ba dan gwamna Aminu Bello Masari ba ne a matsayin gwamna da tuni sun tafi a alakoro, domin iyayen da ya ba su da kuɗin da za a karɓo idan an buƙata. A matsayar dakan sakwara jajircewa irin ta gwamna Masari, ko sisin kwabo aka ce ba a bayar ba, jami'an tsaro sun karɓo ɗaliban. Abin da ta shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya shiga son masu yabo da godiya ga Masarin kan wannan jan aiki na ceto ɗaliban na Kankara, yabon wanda ya zo da ban mamaki don ba kasafai shugaban ƙasa ya saba irin wannan al'amari ba.
Na yi murna da ba gwamnan Katsina basira da ƙarfi ya tashi tsaye ya iyaka ƙoƙarin shi, Allah ya taimake mu aka fito ku daga cikin wannan masifa.
A fatawa ta mataimakin gwamna kan wadda kan al'umma SA Mai Turaka ya ce bai mamakin yabon ba.
To, Malam Kabir, tun bayan lokacin da aka sace wa'annan yara ko kuma aka ɗauke su daga makarantarsu, ina tabbatar maka da cewa kamar yadda muka yi maka jawabi tun asalin farko, wannan da zuwan mu shi kan shi wurin shugaban ƙasan ya fahimci da Lata Aminu Bello Masari bai cikin natsuwa.
Wanda tun a ranar da ya je ya same shi suka yi magana don kai mashi gabata halin da ake ciki. A nan ya nuna masa cewa damuwarsa, kuma wanda ya jinjina ma gwamnan ta ganin cewa ga irin halin da ake ciki. Wanda shi gwamnan a lokacin da yake ma shugaban ƙasa bayani ya nuna masa cewa wani abu ne na takaici. Babban abin damun shi bai san yanzu baka diba wani irin yanayi ko hali da iyayen suke ciki. Wanda damuwar Dallatu Aminu Bello Masari, iyayen yaran nan wani yanayi suka shiga, sannan kuma yana jin abun ga jikinsa cewa ko da wane ne ya samu irin wannan ibtila'in, to lalle ba shi da wani abu na zaman lahiya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari jiya zuwansa ya kalle shi ido da ido a cikin al'umma, ya nuna cewa abin da ya birge shi shine ƙwazonsa da yanda ya fitar da shi kunya, ya fitar da Najeriya ita kanta kunya, ya nuna haziƙanci ta hanyar da duk ya bi ya samo wa'annan yara.
To daga jihar Katsina Gombe zan nausa domin wasu mutane ne ƙarƙashin inuwar tafiyar siyasar Alhaji Musa Bushasha suka zo da kalmomin jinjina ga mai girma gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya kan aikin samar da sashin agajin gaggawa haɗari da sashin gudanar da mulki asibitin ƙwararru na jihar Gombe.
So babu laifi wannan asibiti da aka gyara, kusan mutane kashi 80 ruwan da Allah ya sa ya zo ko da jinya ko kuma ganin aikin ko masu wucewa ma kan sha'awa, domin a bakina da bakin wasu 'yan jihar Taraba zuwa jihar Bauchi sun yi na yi hira da su, sun yaba min cewa lallai da sun samu aiki irin wannan ko da shi kaɗai ne a matsayinsu na wannan jihohi, to da gaskiya da sun san sun samu gwamnati wanda take so